Yayin da shugabannin ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan suka soma kariyar kasafin kuɗi na shekara ta 2025, shugabannin ƙananan hukumomin Gusau da Bakura su dai ne na farko da suka soma bayyana gaban 'yan kwamitin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara da ke kula da harkokin ƙananan hukumomi da lamuran masarautu. A lokacin gudanar da kariyar kasafin dai, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Abubakar Imam, ya jaddada cewar za a yi amfani da kuɗaɗen da aka ware yadda ya kamata domin samar da ci gaba mai ma'ana a faɗin mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar.
Ne ɓangare mun dibo irin ƙuduroransu da irin bukatocinsu ga wayannan al'umma na domin muna wakilta su ne da kuma irin ƙudurora na mai gidanmu mai girma Dr. Dauda Lawal.
A ɗayan ɓangaren kuwa, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, Sa'idu Ɗanbala, ya bayyana kariyar kasafin a matsayin wata gagarumar nasara tare da bada tabbacin za a yi amfani da kasafin kuɗin ta yanda ya kamata.
Abin da muka yi ba muhimmanci ciki abu ne kashi uku. Na farko tsaro, na biyu a harkar ilimi, na uku lafiya.
Za a dai ci gaba da kariyar kasafin kuɗin tare da sauran shugabannin ƙananan hukumomi daga faɗin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.